Bismillahirrahmanirrahim. Mijin yarinya kashi na huɗu. Thanks dai, ke ma kin yi kyau sosai. Ta ce thanks. Zai yi magana kenan Daddy da Mommy suka sauko. Daddy ya sha manyan kaya sai ƙamshi yake zubawa ne ya ce, kun gama shirin ne? Eh Daddy, mun gama shiryawa, cewar Sona da ke tsaye tana kallon su. Shi dai Saif bai ce komai ba. Gaishe Daddy yayi sannan ya gaishe da Mommy, ta amsa cikin sakin fuska ta ce, babana kayi kyau cikin manyan kayan nan sosai. Yayi murmushi ya ce, thank you Mommy. Gaba ɗayansu suka nufi dining area suka yi zama. Mommy ne ta yi serving ɗinsu kafin nan ita ma ta yi nata ta zauna suka fara ci. Tunda suka fara cin abincin babu wanda ya magana har suka gama. Suna gama cin abincin Daddy ya kalli agogon hannunsa, ganin har ƙarfe 10 ta yi ne ya sa shi ya ce, idan kun gama shiryawan mu tafi, saboda ƙauyen akwai shi da ɗan nisa. Jakar kayanta Sona ta ɗauka, Momi ta musu addu'a suka fito daga falon har da Momi ta musu rakiya har parking space tare da musu addu'ar Allah ya tsare hanya. Shiga motar suka yi, Daddy a baya, Sona a gaba, ita da Saif da ke driving ɗin motar. Horn yayi, mai gadi ya buɗe musu gate ɗin suka fice daga gidan. Ta ɓangaren Ruki kuwa, sabon waya Aiman ya saya mata suka dawo gida. Wunin ranar bata yi shi cikin walwala ba, wannan ma tana ƙoƙarin danne fushinta kar Aiman ya fuskanci halin da take ciki. Domin Ruki ta kasance irin matan nan ne da ba su iya danne ɓacin rai nasu ko kaɗan ba. In dai ka mata abin da ranta ya ɓaci a kai, ita ma sai ta rama, bata da tawakkali ko kaɗan. Har dare bata sake sosai ba. Ganin kamar tana cikin damuwa ne yasa Aiman janta suka fita yawo, suna dawowa kuma ya fara romancing ɗinta, don haka ta samu ta sake ranta. Amma da ƙudurin insha Allah gobe ita ma a Najeriya za ta kwana tunda akwai 'yar uwarta tana aure a can. Ta saki ranta sosai suka more daren su cikin farin ciki. Washe gari ta riga Aiman tashi, don haka ta wuce bathroom ta yi wanka, ta fito ta shirya ɗaukar handbags ɗinta da key ɗin motarta ta fice daga gidan. Inda ake yankar tiket ta wuce ta yanki tiket ɗin tafiya Najeriya. Direct gidansu ta wuce, tana isa ta danna wa mai gadi horn. Da sauri ya tashi kasancewar ya san horn ɗin motarta. Buɗe mata gate ɗin yayi ta shigo, tana fakin cikin gida ta wuce part ɗin Aunty Yusra ta shige, tana shiga falo ta same ta zaune cikin ɗaya daga cikin ƙayatattun kujerun falon tana lasar wayarta da hannu ɗaya. Ɗayan kuma tana riƙe da ƙaramin cup tana sha. Ko sallama bata yi ba, ta zo za ta shige kenan Aunty Yusra ta ce, ke Ruƙayya, baki san yadda ake sallama ba ne zaki shigo wa mutane kai tsaye haka? Kallon kin raina min wayo ta mata tare da cewa, ke matar nan, ki fita daga idona na rufe. Ba ruwanki da shigowa ko na yi sallama ko ban yi ba. Wannan ruwana ne ba naki ba. Don haka bana son sa ido. Mutum da gidan yayansa ba zai yi abin da yake so ba sai an wani takura masa. Tana faɗar haka ta shige cikin bedroom ɗinta. Girgiza kanta tayi tace, Allah ya shirye ku yaran zamani sai addu'a. Tana shiga direct gaban wardrobe ɗinta ta tsaya, buɗe shi tayi ta ɗauki akwatinta ta fara zuba kayanta a ciki. Sanda ta ɗauki duk abin da zata yi amfani da shi sannan ta gama ta rufe akwatin ta wuce toilet. Ta sake yin wanka ta fito ta shirya cikin riga da skirt na atamfa, sai zuba ƙamshi take, fuskar nan tata ɗauke da make up mai shegen kyau. Da ka ganta a haka sai ka ɗauka mutuniyar kirki ce. Akwatinta ta janyo ta fita da shi falon. Ajiye akwatin tayi ta wuce dining area ta jawo kujerar ta zauna. Ta ɗibi abinci ta fara ci. Sanda ta ci mai isarta kafin ta dawo falon ta zauna kan kujera tana jiran yayanta ya sauko saboda ta san baya fita ofis da wuri. Ai kuwa bata daɗe da zama ba ya sauko shi da Aunty Yusra. Kallon akwatin yayi, wannan kuma daga ina? Ruki da ke zaune ta haɗa ƙafa ɗaya kan ɗaya ne ta miƙe tare da cewa, ina kwana yaya? Lafiya ƙalau Ruƙayya, me ya faru ne kwana biyu baki kwana a gida? Ta ce, wallahi yaya aiki ne ya mana yawa a ofis shi yasa bana samun lokacin dawowa. Yanzu haka ma Najeriya aka tura ni wani aiki. Najeriya kuma? Eh yaya, amma a gidan Anty Amina zan sauka. Ok shikenan. Yanzu zaki tafi ko sai anjima? Eh, yanzu ƙarfe 10 jirgin zai tashi. Ok, zan tura miki kuɗi ta account ɗinki, wataƙila zaki iya buƙatar su.
Murmushi dai ta ce, "Thank you so much, my brother. Allah ya ƙara arziki da girma." Shi ma ya yi murmushi ya ce, "Allah ya ba da sa'a. Allah ya kai ku lafiya." Ta amsa da amin. Tana jan akwatinta ta fita daga falon. Anti Yusra ce ta ce, "Haba sweetheart, ya za ka bar yarinyar nan ta tafi Najeriya ita kaɗai ba tare da ka tabbatar da gaske take ko akasin haka ba? Kana ganin yau fa kwananta 2 ba ta dawowa gidan nan. Tana dawowa kuma ta haɗa kayanta ta ce tafiya za ta yi." Numfashi ya ja ya ce, "Kina nufin ba aiki take yi ba kenan, wani abin daban take aikatawa kenan?" "A'a, ina dai nufin ka dinga sa mata ido sosai da abin da take. Ki ce zarginta kike kawai, ba abin da kika iya sai sa wa yarinyar nan ido. Insha Allah ma ba abin da kike zarginta da shi ba ne take yi." Ganin abin zai jawo magana tsakaninsu ne yasa ta canja zancen da maganar wata daban. Tana fita daga gidan, direct gidan Aiman ta wuce, tana fakin ta shige cikin falon. Bata same su a falon ba, hakan yasa ta shige cikin bedroom. Tana shiga ta gan shi gaban dressing mirror yana shafar mai. Ƙarasawa tayi ta karɓi mai ɗin ta fara shafa mishi. Ta cikin madubi yake ƙare mata kallo daga sama har ƙasa kafin ya ce, "Wannan wankan duka ina zaki je haka?" "Tafiya ce ta kama ni." "Tafiya kuma? Ina?" "Najeriya. Ka san akwai ƴan uwana a can. To akwai wacce ta rasu, shine brother ya tura ni gaisuwar rasuwa. Ƙarfe 10 jirgin mu zai tashi." Juyowa ya ce, "Da gaske kike ko dai wasa kike mun?" "Sweet kenan. Ka taɓa ganin na maka maganar nan da wasa ne? Yanzu ma sallama na zo muyi domin tafiya zan yi." Ɗan jim yayi na wasu mintuna kafin ya ce, "Okay, Allah ya kai ki lafiya." Ta amsa da amin tana shafa mishi mai ɗin. Sanda ta gama ya miƙe tare da ɗaukan kayansa ya shirya tsaf kafin ya buɗe wani drawer ya ɗibi kuɗi masu yawan gaske sanya mata cikin bags ɗinsa. Yana cewa, "Yaushe za ki dawo?" "Sai ka yi kewata zan dawo." Ya yi murmushi ya ce, "Ni ai ko yanzu ma ban so ki fasa tafiyar ba. Mu je mu yi breakfast sai na raka ki airport ɗin ko?" Murmushi kawai ta yi, ya kama hannunta ya manna mata kiss a kai suka fito falon. Dining area suka wuce. Zama suka yi suka fara cin abinci. Ruki dai bata ci sosai ba saboda ta ci ɗazu. Suna gamawa suka fita daga falon lokacin har 9:30 yayi. Direct airport suka nufa kafin jirgin su ya tashi, sanda suka taɓa abin da suka saba na sallama kafin ta fita ta shiga jirgin har suka tashi kafin ya bar wajen da kewarta. Domin a iya matan da yake nema ba wacce take masa yanda yake so kamar ta, shi yasa yake son ta. Tunda suka ɗauki hanya, Sona ce ke hira da Daddy batun ƙauye, tana cewa ita gaskiya tana son ƙauye sosai. Daddy ko sai murmushi yake yana bata 'yan labarin ƙauye. Saif da ke driving yana jin su ji yake kamar ya make ta. Wato ƙara zuga Daddy take dan ya ce su dinga zuwa wannan shegen ƙauyen da ko hanyar kirki bata da shi. Shi dai bai ce musu komai ba har suka isa ƙauyen. Ƙauyen da ke gefe da garin Kano. Kwatance Daddy ya yi ta masa har suka iso ƙofar gidan. Ai kuwa suna tsayawa yara suka fara taruwa suna kallon su. Waye ne za su fito daga cikin motar? Daddy da Sona ne suka fara fita daga motar suka shiga cikin gida. Baffa da ke zaune a zaure ne ya tare su cikin murna da farin ciki. Cikin gida suka shiga, Inna da ke zaune kan tabarma tana tunanin ina Fati ta shiga tunda ta aike ta da safe bata dawo ba, gashi har rana ta yi sosai. Tunaninta tsayawa yayi lokacin da ta ji sallamar su Daddy. Da sauri ta ɗago da kanta tana cewa, "Kamar muryar Aminu nake ji ko?" Dariya gaba ɗayansu suka yi, Daddy ya ce, "Eh Inna, ni ɗin ne." Ai farin ciki gun Inna ba a magana. Ɗauko tabarma cikin ɗaki tayi ta shimfiɗa musu suka zauna. Sona da ke tsaye ta turo baki gaba ta ce, "Wato ma Inna baki kalle ni ba sai Daddy?" Inna ta ce, "Haba dai ƙawas. Ai ke na fara gani kafin kowa. Zo ki zauna kusa da ni." Murmushi tayi ta ƙaraso ita ma ta zauna a tabarmar da Inna take zaune a kai. Saif kuwa sanda ya gyara fakin ɗin motar kafin ya fito, shi ma ya shiga cikin gidan. Shiga cikin gidan yayi da sallama a bakinsa, amma amsa masa sallamar suka yi. "Inna, wa take gani kamar mijina?" ta faɗa. Murmushi kawai yayi ya ƙaraso ya zauna akan tabarmar gefen Baffa kafin ya ce, "Eh, ni ɗin ne ƴar tsohuwa. Ai na zata idanun naki sun daina gani, ashe dai da lafiyarsu har yanzu." Ta washe baki ta ce, Kai ja'irin yaro, idona ai yafi naka lafiya. Gaishe ta yayi ta amsa masa cikin farin ciki da wasa irin nasu na kakanni. Gaishe da Baffa ma yayi ya amsa masa. Inna ta kawo musu ruwa da abinci har da damammen fura mai kyau ta ajiye musu a gabansu. Dadi da Baffa kam bayan sun gaisa suka wuce zaure gidan. A can Sona ta kai musu abinci da ruwa da furan duka. Fatu da tunda ta fita ta kai aike gidan su Saude zama tayi suka fara wasa da Saude. Sanda ta ji cikinta na gogen yunwa kafin ta ce, "Gaskiya yunwa nake ji kamar na ci babu. Yanzu tashi mu tafi gida, na san Inna ta gama abinci sai mu ci." To, Saude ta amsa, suka tashi suka fita daga gidan. A hanyar su na zuwa ne suka haɗu da Garba. Garba ya ce, "Fatu, wallahi yanzun nan na ga wasu mutane sun zo gurin Baffa, kin gansu kuwa? Da wani ƙaton mota suka zo da shi." Fatu ta ce, "Da gaske kake ko kuma ƙarya kake min?" "Wallahi da gaske nake, idan kin koma za ki gani." Yana faɗin haka ya wuce abinsa. Saude ta ce, "Kai da gaske ne fa, muyi sauri kar a yi ba mu Fatu." Ai kuwa runtumar da ihu suka yi gaba sai gida. Suna isa ƙofar gida suka ga wata ɗaleliyar mota na tsaye. Fatu ta ce, "Ashe da gaske yake." Shiga cikin gidan suka yi ko sallama babu. Fatu na cewa, "Inna, yau kuwa su waye suka zo? Na ga mota a waje." Domin bata kula da ma Sona da ke zaune tana kallon ta ba. Inna ta ce, "Baƙi muka yi, baki gansu ba ne?" Juyawa ce ta kalli Sona da ta ƙura mata ido tana kallon ta. Kallon ta tayi daga sama har ƙasa ta ce, "'Yan birni, sannun ku da zuwa." Murmushi Sona ta yi ta ce, "Yauwa 'yar ƙanwar mu." Ƙarasawa kusa da Saif tayi da ke zaune yana latsar wayarsa, bai ma san ta ƙarasa kusa da shi ba, ta ce, "Kai malam, baka jin ina muku sannu da zuwa ne? Ko dai kai kurma ne?" Jin wani irin tsami da ɗoyi da yake ji ne ya tashi ɗaga kansa ganin me ke wari. Haka ya haɗa ido da Fatu. Suka haɗa ido da Fatu tsaye gabansa tana ƙare masa kallo. A hankali ya ce, "Me yake wari haka ne? Na ji gidan ta ɗauki wani kalan wari da tsami haka. Dama haka kuke fama da wari a ƙauyen nan?" Inna dai dariyar ƙasa-ƙasa ta yi domin ta san bai wuce matsowar da Fatu ta yi kusa da shi ne ya ji tsamin jikinta ba. Fatu ta ce, "Kan uban can.